Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalimar haban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanun labaran. Sabbin mahukuntan riƙon ƙwarya a jamhuriyar Nijar sun baiwa jakadan Faransa sa'o'i 48 na san inda dare ya yi masa. Akalla mutum 12 ne suka mutu yayin wani turmutsutsu a gaban filin wasa a Madagascar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin Sudan na barazanar durƙusar da ƙasar. To yanzu ga cikakkun labaran. Sabbin mahukunta a jamhuriyar Nijar sun baiwa jakadan Faransa kwana 2 ya fice daga ƙasar. Sun bayyana hakan ne a wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar ya fitar ranar Juma'a. Sanarwar ta ce bayan da jakadan Faransa da ke mai yaki amsa gayyatar ma'aikatar harkokin waje don ya yi taro ranar Juma'a da kuma wasu matakai da Faransa ta ɗauka da suke cin karo da muradun Nijar, hukumomin sun yanke shawarar soke izinin zaman Sylvain Itté a ƙasar, kuma an bashi awa 48 ne san inda dare yi masa. Sai dai Faransa ta ce sojojin ba su da ikon korar jakadan nata daga ƙasar, kamar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP. Sojojin Nijar sun ɗauki wannan mataki ne bayan jerin kalamai da zanga-zanga da 'yan ƙasar suka yi na kyamar Faransa tun bayan juyin mulkin da ya kifar da shugaba Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. Sojojin sun zargi Paris da yunkurin yin amfani da ƙarfin soji domin mayar da Bazoum kan mulki, kuma sun yi ikirarin cewa Faransa tana amfani da ƙungiyar ECOWAS domin yi musu barazana. ECOWAS ta kakaba takunkumin tattalin arziki kan Nijar bayan sojojin sun kifar da gwamnatin Bazoum, sannan ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin soji domin kawar da su daga mulki. Faransa dai na da dakaru kimanin 500,000 a jamhuriyar Nijar, waɗanda ta ce suke taya ƙasar yaƙi da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙi da yunwa suna barazanar durƙusar da Sudan, da dubban ƙananan yara masu fama da tamowa suke cikin hatsarin mutuwa a yayin da ake ci gaba da faɗa tsakanin janar-janar guda biyu masu faɗa aji a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan gargaɗin ne a ranar Juma'a. Yaƙi ya ɓarke tsakanin shugaban rundunar sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da shugaban rundunar sa kai ta RSF Janar Muhammad Hamdan Daglo a ranar 15 ga watan Afrilu. Yaƙin Sudan yana ta'azzara matsalar jin kai, a cewar Martin Griffiths, shugaban da ke kula da ayyukan agaji da na gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan yaƙin da yake watsuwa da yunwa da cutuka da kuma raba mutane da muhallansu yanzu yana barazanar kusa da ƙasar baki ɗaya. Alƙaluman da ƙungiyar Armed Conflict Location and Event Data da ke bibiyar yaƙin ta tattara sun ce an kashe kusan mutum 5,000 sakamakon yaƙin. Sai dai yaƙin ya hana kwaso gawarwakin wasu mutanen da suka mutu saboda barazanar fadawa cikin matsala. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum miliyan 4.6 ne yaƙin wanda aka kwashe wata 4 ana yi ya raba da muhallansu. Tsawon lokacin da za a kwashe ana fafatawa shine kusan zai tsawaita barnar da yaƙin ke yi. To ne abinci ya kare a wasu wurare, in ji Griffiths a wata sanarwar da ya fitar. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. A Madagascar, akalla mutane 12 ne suka mutu a ranar Juma'a a wani turmutsutsu da ya abku a ƙofar shiga wani filin wasa da ke babban birnin ƙasar, kamar da firaministan ƙasar ya sanar. Rikicin ya afku ne a gaban ɗaya daga cikin hanyoyin shiga filin wasa na Barea da ke Antananarivo, inda dandazon 'yan kallo kusan 50,000 suka zo kallon bikin buɗe gasar wasannin tsibirin tekun Indiya karo na 11. Ntsay ya shaida wa manema labarai a gaban asibitin da ke babban birnin Malagasi inda aka kai waɗanda suka jikkata cewa alƙaluma na wucin gadi sun nuna cewa mutane 12 ne suka mutu da kuma wasu 80 da suka jikkata. A cewar ƙungiyoyin agaji na Red Cross, adadin zai iya haura hakan. Shugaban ƙasar Andry Rajoelina, wanda ya halarci bikin wasannin, ya buƙaci a yi shiru na minti guda domin martaba waɗanda suka rasa rayukansu a yayin turmutsutsun.
Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy zai fuskanci tuhuma dangane da zargin karɓar makudan kuɗi a hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi domin yaƙin neman zaɓensa. A shekara ta 2025 ne dai ake sa ran za a saurari shari'ar da kuma shaidu, inda ake zargin Nicolas Sarkozy da ke zaman ɗan jam'iyyar masu tsatsarar ra'ayin kishin ƙasa da wasu mutane 12 da haɗa kai suka karɓar haɗa kai wajen karɓar makudan kuɗi a hannun tsohon shugaban ƙasar ta Libya marigayi Muammar Gaddafi ba bisa ka'ida ba domin ɗaukar nauyin takararsa ta shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2007. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.